وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, manya-manyan malamai da shugabannin wannan ƙungiya da 'yan uwana ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Kado Estate, domin gabatar da ɗaya daga cikin jerin gwanon muhadarori da aka shirya a wannan mako a wannan masallacin. Yau muna Asabar 26 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kuma topic inda aka bayar a yi magana a kan shi, maudu'in shine muhimmancin aure a rayuwa da yadda yake rage fitintunin rayuwa. Babu shakka wanda suka zaɓi wannan topic ɗin sun yi dace da topic mai kyawu. Abu ne wanda ya kamata a tunatar da masu aure, sannan waɗanda ba su da aure su ma a jawo hankalinsu, domin rayuwar aure ibada ce. Rayuwar aure, babu wata rayuwa da take rage fitintinu kamar rayuwar aure, sawa'un ga masu aure ko kuma ga masu son su yi aure. Yan uwana bayan Allah, a matsayin musulmi, in muna magana aure, wannan ya ƙunshi maza da mata gaba ɗaya. Aure ya kamata mu mai fahimta na farko cewa ibada ce. Aure ibada ce, yadda sallah take ibada, azumi yake ibada, karatun Ƙur'ani yake ibada, salati take ibada, sau taimakon jama'a yake ibada, zuwa umra, zuwa hajji yake ibada, shi ma aure ibada ne. Duk da aure shi ya riga duk wa'innan ibadu. Aure ana yin shi tun kafin ɗan adam ya zo duniya gaba ɗaya. Tun lokacin da Allah ya halicci ɗan adam kafin ya zo duniya, abinda ɗan adam ya fara yi na farko shine aure. Sannan da aka zo duniya aka wajabta wasu abubuwa na tauhidi, na sallah, na azumi, na wasu ibadu. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, Allah yana ba mu labari a cikin Suratul Nisa'i, sai ya ce: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin," sai ya ce: "Wa khalaqa minha zawjaha." Kasan shi aure shine babban mataki na walwale matsala ta ɗan adam. Zaka Allah na halitta ɗan adam sai ya halitta mai mata. Allah na halitta Annabi Adamu sai Allah ya halitta mai mata. Allah ya ce: "Ya ku wanda kuka yi, ya ku mutane." Kun ga bai ce ya ku wanda kuka yi imani ba, domin aure yana cikin abin da kowa yana yi. Yanzu da nake magana nan, musulmi na aure, Kirista na aure, Bayahude na aure, mushriki na aure. Haka rayuwa ta taso. Domin me? Domin auren ya samu asali daga Annabi Adamu alaihi salam. Allah ya ce: "Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida." Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Allah, Allah nan da ya halicce ku daga rai ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halatta ma wannan rai din, ya halatta mata matarta. Ne yanzu akwai fa'idodi. Na farko, da Allah ya halicci Annabi Adamu, bai halitta mai aboki ba domin ya ɗebe kewa. Ku tuna yanzu Annabi Adamu shi ɗaya ne mutum a wannan lokacin, yana cikin aljannu da mala'iku. Zaka yana buƙatar wani nau'in kai ne da zai ɗebe mai kewa. Sai Allah bai halittar mai aboki ba, Allah bai halittar mai uba ba, sai Allah bai halittar mai mahaifiya ba, Allah bai halittar mai ɗa ko ya ba. Wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halittar mai mata. Mata da miji sun fi kowa rage ma juna matsaloli na fitintunnun rayuwa. Mahaifiya, mun san girman mahaifiya da ɗaukakan mahaifiya.
Mun san girman mahaifi da ɗaukakan mahaifi, amma wajen rage matsaloli na rayuwa da fitintunu na rayuwa, mijinki ya fi miki babanki iya rage miki wannan matsalolin. Matarka ta fi maka mahaifiyarka iya rage maka wannan matsalolin. Don shi da Allah ya tashi Annabi Adamu ana son a halittar mai wanda zai ɗebe kewa da shi, wa khalaqa minha zawjaha. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda zai ɗebe maka kewa, duk wanda zai kawo maka wani sauƙi a rayuwa da mafita, ba wanda ya kai matarka. Ba a yadda a yi alaƙa tsakanin namiji da mace ba in ba alaƙa ta mata da miji ba. Don haka da aka tashi halitta, ba halitta mai wata da zai je neman aurenta ba. A'a, ba halitta mai wata a matsayin abukiya ko ƙawa ba da za su wata mu'amala ko ta kasu. A'a, wa khalaqa minha zawjaha. Ta nan ne Bahaushe ke cewa yaro fi ni uwa in fi ka mata. Wata in ya kasance ko ka fi ni uwa da za ta yi tarbiyya ta yi waye, in ni na fi ka mata, to zan fi ka samun nasara da sauƙin rayuwa, zan fi ka fita cikin matsaloli na rayuwa. Ke ma in wata ta fi ki uba, in kin fita miji, to kin take, kin wuce, kina gabanta. Wannan akwai misalai da yawa da ke nuna haka. Yanzu mu je misali. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun je da aka yi da Annabi Adamu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana shekara 25 ya auri na Khadija. Suka yi zama na shekara 15. Wani lokaci Annabi ya aure na Khadija? Ya aure ta lokacin da mace ba ta da kima, mace ba ta da daraja, mace ba ta gado sai dai a gade ta, mace ba ta da na faɗa, mace ba ta mallaka sai dai a mallake ta, mace ba kowa ba ce, ba ta da ra'ayi, ba a zuwa da ita wurin yaƙi, ba a neman shawararta. Amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dace da mata ta gari, mata ta kirki, bayan shekara 15 sun yi zama na gari, sun yi zama na kirki, sai wani abu ya zo mai a rayuwa ta wanda ya canza mai rayuwa. Shi a rayuwa ta bai taɓa ganin tashin hankali ba kamar nan. Sannan wannan abin shine babbar ɗaukakar da ya samu a rayuwa, shine wahayi da ya zo mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kirki da kimar wannan matan na Khadija, ya kasance tana bashi guzuri ya shiga cikin kogo ya zauna. A lokacin babu aya, babu hadisi, a lokacin ba annabi ba ne, kawai hankali ne da tunani ne suka kai matsayin ya ga cewa Makka ba wurin kirki ba ne, Makka ba wurin ƙwarai ba ne. Inda dai za a ce ana bautar gunki, ana bautar duwatsu, ana bautar itace, inda za a ce ana tauye haƙƙin mace, ana zalunci wa'annan mutane, inda za a ce ana shan giya, bai kamata ya tsaya cikin wa'annan mutanen ba. Don haka sai ya dinga tahiya kogo yana zamanai. To yanzu ina son mu fahimta matar kirki da take walwale fitintinu da matsaloli na rayuwa. Yanzu ita ce ke da kuɗi, ita ke kawo abinci. In ya shiga cikin kogo ta bashi guzuri, ya shiga da shi cikin kogo ya zauna, ya daɗe cikin kogo. In abincin ya ƙare sai ya dawo inda take, sai ta koma bashi wani ya tafi. Kaga iyakar fahimta kenan. In wata mata ce za ta ce haka kaɗai ka tafi don ɗaya ka haɗu da aljannu, ko da shi ka taya da kuɗi ne, bare oke ni kan mai suwa, ni zan tafiya in nemo in kawo ma, ka shiga cikin kogo ka yi zaman ka. Ya kuke tsammanin mata ta yanzu za ta ɗauki wannan? Amma saboda ya samu mata ta kirki, ko tambaya ta bata yi ba, ko jawo hankali ne, kawai na yarda da hankalin mijina, na yarda da fahimtar mijina. Yanzu fa shi kan shi fa ba a saukar san mai Qur'ani ba, shi kan shi fa lokacin ma kunta tadri mal islamu walal iman, shi kan shi lokacin bai san musulunci ba, kawai tunani ne na cewa in yi haka. Ya samu mata ta kirki da ta yi supporting ɗin shi, ya je cikin kogo. Yana cikin wannan kogon sai ga annabta ta zo. Da annabta ta zo shine firgita mafi girma da ta samai a rayuwa. To ku tuna irin iyaye ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne, Baƙuraishe ne, ko cikin Ƙuraishawa cikin Banu Hashim yake. Banu Hashim su ne manya, su ne jagorori. Kakan shi Abdulmuttalib shine jagora da mutanen Makka suke saurara ma, jagora da Ƙuraishawa suke saurara ma. Annabi yana da baffanni wanda ke su ne manyan mutanen Makka. Abu Talib, akwai Abu Jahali, baffan shi ne kuma lafiya lau suke zamne. Abu Lahabi baffan shi ne kuma lafiya lau suke zamne, da duk manyan Ƙurayshawan Makka. To yanzu ga fitina ta taso mai, ga tsoro ya taso mai. Abinda ya kamata ya je cikin baffannin shi, cikin manya, cikin mazaje, ya ba su labari a nema mai magani. Amma saboda yana da mata ta gari, yanzu fitinar rayuwa ta same shi. Annabi sassan bai tunanin baffofin shi ba, baffannin shi ba, bai tunanin manyan mutanen Makka ba, bai tunanin mutane masu ra'ayi ba, sai ya garzaya zuwa wannan matar domin ta saman mai mafita daga fitina ta rayuwa da ta same shi.
Babu wani mutum da zai iya samun ma mafita a rayuwa wanda zaka iya jin daɗin mu'amala da shi in kana cikin damuwa, in kana cikin tsoro, kamar abokin zama nagari. Idan mace kike, kamar mijinki; idan miji kake, kamar matarka. Ɗan adam yana jin daɗi idan matsala ta taso mai, ya fara tattauna ta da mata ta, idan yana da mata ta gari, kafin ya nufaci mahaifiya ta ko kafin ya nufaci mahaifi ne, tare da cewa girma na mahaifa yana nan sananne ne. Yanzu sai Annabi ya garzaya ya je inda matar shi. Da ya je inda matar shi ya gaya mata, me ya ce mata? Ya Khadija, laqad khashitu ala nafsi, na ji ma kaina tsoro, ina firgita, na ji tsoro, kin ji abin da ya same ni. Haka yanzu fitina da matsala da tsoro na rayuwa sun samu miji. Ina ya garzaya ya tafi? Ya garzaya ya tafi inda matar shi. Yana zuwa, mi ta ce mai? Kalla wallahi la yukhziyaka Allahu abada. Sam bari wannan magana, wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka har abada ba. A lokacin Allah da take magana, Allah ne da sun san shi ta yau da gobe, irin wanda kowane ɗan adam ya san shi. Ba Allah mai aiko wahayi ba, domin bata san wannan ba. Mala'ika Jibril na farko ya zo inda Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi bai gane wane ne ya zo mai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin tsoro ya ji, bai san mala'ika Jibril ba ne ya zo mai. Ai daga baya mala'ika Jibril ya ci gaba da zuwa, kuma an ci gaba da samun fahimtar juna da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ai Isra'i da Mi'raji tare. Wato yanzu Annabi ya san wane ne mala'ika Jibril, amma a wannan lokacin tsoro ya ji ma kai ne. Da ya tafi ta kawo mai mafita, ta ce wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Saboda mai? Ta ce kalla wallahi la yukhziyaka Allahu abada, innaka latasilu rahim wa tahmilul kalla wa taqri dhaifa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Ta ce wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, saboda kana sada zumunta, saboda kana taimakon wanda baya da, kana ciyar da bako, kana taimako duk inda masiba ta samu, kana gaba gaba wajen taimako. Sai malamai suka ce wannan yana nuna cewa tun kafin zuwan musulunci abu ne muttafaqun alaihi, wanda kowa ya sani cewa idan kana ayyukan ƙwarai Allah zai kare ka da musibu da fitinu na rayuwa. Yanzu saboda haka Allah da ta sani, wanda yake ba cikin Qur'ani da hadisi ba a wannan lokacin, ta san baya bari dan adam ya tozarta idan yana taimako. Kaga sai ya samu maganganu masu kwantar da hankali daga matar shi, daga abokiyar zaman shi. Babu wata kyauta da wata baiwa da mutum yake samu bayan imani da Allah da ya kai ya samu abokiyar zama ta gari ko ki samu abokin zama na gari. Sai ta yi mai daga nan, ta ce mu je inda Waraka bin Naufal, akwai dan baffa na, kaji abin da yake watan, tashi mu je in kai ka asibiti, tashi mu je in kai ka wajen ruqiya, tashi kafa ta kafa ka, sai Allah ya sa ka samu dama cikin matsalar da ka shiga. Kaga wannan ya nuna irin muhimmancin mata ta gari, irin muhimmancin miji na gari a zamantakewa ta rayuwa. Da ka samu mata wadda matsalolinka in suka zo zaka je ka same ta, ka samu walwalan matsaloli, ta kwantar san maka hankali, to kai ka walwalin matsalolinka kashi 90% na rayuwa. Da ke samu miji wanda in ki samu matsala shi kike tunkara, ku zauna, ya baki shawara, ya ji tausanki, ya nuna miki ga yadda ya kamata, ke ma ke samu babban nasara a rayuwa. Yanzu ka iya cewa wancan lokacin Annabi ya yi haka ne domin ba a aiko mai wahayi ba. Bayan aiko mai wahayi, daga wannan lokacin ya yi shekara 10 a Makka, ya yi hijira ya je Madina, ya yi wasu shekara 8 a Makka aka fita, ko shekara 6 a Madina aka fita sulhun Hudaybiya. Sulhun Hudaybiya sulhu ne da aka yi, Annabi sassa ya hito daga Madina zai je Makka. Mun san cewa ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, an hana mai shiga Makka. Wata ran ya zo zai yi umra, sai ya zo da mutane da yawa, har mutum 400,000. Sai mutanen Makka suka ji labarin gayi nan tafe, suka ce yaƙi zai zo, ba za mu yadda a ce ya shigo Makka ba, duk duniya ta ji, bayan mun korai ya dawo sai a ce ya ci mu da yaƙi. Sai aka tsaya aka yi sulhu. Da aka yi sulhu, sai sulhu ya kai ga cewa Annabi ya koma, ga ya kusa shiga Makka, amma saboda son zaman lafiya to ya koma garin su, ya koma Madina, ba zai shigo umra ba. Sai ya ce ma mutanen da aka tare da shi, to kowa ya yi aski. Wata in an yi umra an gama, dama akan yi aski ko saisaye. To yanzu ku je ku yi aski ko saisaye, abin da ke nuna kamar kun yi umra. Sai suka ƙi, ba don su bijire ma umarnin shi ba, a'a, domin suna ganin ya za mu faɗi, ai ba zai yi mu faɗi ba, don me za a ce ba za mu yi umra ba don muna tsoron su? Sai Annabi ya shiga damuwa. A nan ma sai ya je inda matar shi Ummu Salma, ya ce mata, kin ga mutane suna son su halaka. Ta ce, ya kai ya Rasulallah? Sai ce, ina umurta su su yi abu sun kiya, na ce su je su yi aski sun kiya. Kaga yanzu fitina, matsala ta rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin fa yana da mala'ika Jibrilu, a lokacin yana da Sayyidina Abubakar, a lokacin yana da Sayyidina Umar, a lokacin yana da duk wani babba mai imani.
Amma matsala ta rayuwa wa ya fara fuskanta? Matar shi. Yana zuwa ta ce, "Ai ya Rasulullah, abin da ya kamata ka yi, ka je waje." Kaga za ta ba da mafita. "Ka je ka fara yin aski. In ka yi aski za ka ga yadda za a yi." Annabi yana fitowa sai ya ce aka yi mai aski. Nan take sai sun ka dinga wani ya kama ɗaya, "Zan yi ma aski, kai ma ka yi mai aski." Kowa ya yi. Kaga ta kawo mafita daga matsala ta rayuwa. In kana da mace ta gari, mace ta kirki, in kina da miji na gari, miji na kirki, to duk wata matsala da kika shiga a rayuwa, nan take wannan mijin zai kawo miki solution, wannan matar za ta kawo maka solution. Don haka mata ta gari mafita ce daga fitintinu da matsaloli da tsoro da ake shiga na rayuwa. Muhimmancin aure a musulunci ya kai cewa duk annabawan da suka wuce gaba, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Allah ya ce, "Walaqad ba'asna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya wa ma arsalna, walaqad ba'athna min qablika rusulan, walaqad ba'athna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Hakika mun aiku manzanni kafin kai, dukkanin su muka sanya musu matattaki da kuma zuriya. Aure shine abin da Allah ya zaɓa ma annabawa da manzanni da suka wuce. Muhimmancin aure bai tsaya ga annabawa da manzanni ba, ya kai na ƙasa ƙasa, asfala safilina cikin al'umma, su ma Allah sai da ya ce a aurar da su. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Allah ya ce ku aurar da al'ayama, watan kuyangu cikinku, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Al'ayama su ne waɗanda ba su da aure. Ku aurar da waɗanda ba su da aure. Ɗanka bai da aure, ɗanka ba ta da aure, wani yaron gidanka bai da aure, wani ɗan uwanka bai da aure, wani mutumin kirki a unguwa baya da aure, da Allah a yi mai tarbace, a haɗa a yi mai aure. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Haka managarta cikin bayinku maza da bayinku mata. Idan kana da baiwa mace, kana da bawa namiji, suna aiki gidanka, sai Allah ya ce a haɗa su yin aure. Yau in kuna da yan aiki a gidanku, sai Allah ya ce a aurar da su. To ai bayi ne, ai talaka ne, ba su da kuɗi. Sai Allah ya ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Idan talakawa ne, Allah zai wadatar da su daga falalatai. Ji aure yadda ya kai, ji aure yadda ya girmama. Allah ya yi alkawali wanda ya yi domin ya kare mutunci ne, wanda ya yi yana iya nema, to Allah zai wadatar da shi daga falalatai. Aure babban abu ne, aure babban babban matsala ce mai walwale fitintinu da damuwoyi da akwai na rayuwa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya muna shi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna shi. Matasa wani babban ginshiki ne na rayuwa, wani babban ginshiki ne na al'umma. Da Annabi ya tashi kira gare su, sai Annabi ya ce, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Ya ku jama'an matasa, ya ku tarsashin matasa, duk wanda ke iya riƙe aure da zama aure cikin ku ya je ya yi aure. Wannan ya haɗa da maza da mata, ya ce shabab. Ya ku matasa maza, ya ku matasa mata, duk wanda yake iya zama aure, duk wanda yake iya riƙe aure cikin ku, falyatazawwaj, ya je ya yi aure. Faman lam yastati fa alaihi bi, sai Annabi sai haka sai ce, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Watan yin aure shi ya fisa mutum ya runtse idanu ne daga kallon haramun, shi ya fisa mutum ya kame gaba gare shi. Sai ce faman lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa alaihi bisiyam, na umuce shi yayi azumi, fa innahu lahu wija, wannan zai zama daddaka a gare shi. Kaga kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ga matasa shine su yi aure, domin aure shi yake walwale matsaloli da yawa na rayuwa. Kuma wannan walwale matsalolin bai tsaya a matsaloli na duniya ba kawai, a matsaloli na duniya da lahira. Aure yana promoting ɗin, kar ku manta fara wannan zama abin da nace, mu aure gare mu ibada ne, wani abu ne da ake yi domin a shiga aljanna, wani abu ne wanda ake don Allah ya ce a yi. Allah ya ce, "Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa." Yanzu Allah ke umurni, fankihu, ku yi aure. Annabi ke umurni yana cewa, "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Allah ke umurni yana cewa, "Ankihul ayama minkum." Watan ayi aure umurni ne daga Allah, kamar yadda ayi sallah umurni ne daga Allah, kamar yadda ayi azumi umurni ne daga Allah. To yanzu wannan matsala da muka yi ta ƙararrasuwa cewa aure ibada ce. To tunda aure ibada ne, ai ba aure ɗaya ne ibada ba. Yanzu mutum sallar nafila, mutum ya shiga masallaci ya ta sallah, ibada ne ko ba ibada ba ne? Azumi na nafila ibada ne ko ba ibada ba ne? Zuwa umra ibada ne ko ba ibada ba ne? Zama a yi ta salati, Zama a yi ta ambaton Allah duk ibadu ne ko? To me matsayin aure cikin wayannan ibadun? Yanzu malamai sun tattauna wannan matsala a tunda mutum biyu ne, a ce mutum biyu ne a nan Kado Estate, maza guda biyu, shekara su 25 5, kowane su shekara 25 5. Sai ɗaya ya ce, "Ni fa zan je in yi aure." Sai ɗaya ya ce, "Ni kan zan koma masallacin Kado Estate, ko zan koma Central Mosque, ko zan koma masallacin Madina ko Makka. Ni gaskiya yanzu can zan koma, zan yi ta bauta Allah, zan yi ta ibada haƙin rasu." Shi kuma ɗaya ya ce, "Ni kuma zan yi aure gaskiya. Kaga in ni aure, mata tana da haƙƙi a kaina. Zan je neman abinci, zan je in yi aikin gwamnati, ko in je in yi noma, ko in je in tsare shago, ko in je in tura keke napep, ko in je in yi wani aiki domin in wahala in samu ma mata abinci. Tana buƙatar lokaci na, tana buƙatar zama da ni. Haka ni ba zai yi in koma masallacin Makka in zauna ba." Sai ɗayan ya je ya aure da shekara 25, ɗayan kuma sai ya je masallacin Makka itikafi. Bayan shekara 50 sai suka rasu da su biyu. To yanzu abinda ake tambaya, cikinsu wa ya fi yin ibada? Ibada wa ta fi falala? Tunda mun ce yanzu aure ibada ne ko? Sannan shi ma wancan abin da ya tafi a karatun Qur'ani, zai je masallacin Makka ya zamna ya ta yi, yana ɗawafin ɗakin Allah, yana salati, yana ambaton Allah, yana abubuwa na ibada, shi ma neman lada ne. Shi kuma wannan yana nan yana cefane, yana nan yana wahala, yana nan yana haƙuri da mata. To cikin su wa fi lada? Kaddarta akwai wasu mata guda biyu, shekarar su 18 8, su ma suka ɗauki wannan mataki. Ɗaya ta ce, "Ni zan je masallacin Madina ko masallacin Quba ko masallacin Makka in zauna har ƙarshen rayuwata." Ɗaya ta ce, "Ni kuma zan yi aure in je gidan mijina. Mijina yana da haƙƙi a kaina, zan dafa mai abinci, zan ba shi kaina, zan yi mai kwalliya, zan yi mai kaza, zan bi umarni ne, ni kuma haƙƙin rasu." Da wannan da ta koma masallaci ta zauna, da wannan da ta koma gidan miji tana aure, me bambancin su? Kowace ibada muka ce take yi ko? To cikin su wa ta ɗauki ibada mafi girma? Cikin su wa ta ɗauki ibada mafi lada? Wannan abu ne fa wanda malamai sun tattauna shi a baya. Ku tsaya ku ji abin da Ibn Qayyim yake cewa. Ibn Qayyim a cikin littafi ne Al-Fawaid ya tattauna cikin waɗannan guda biyu wa ya fi falala, wa yake ibada mafi girma, shin wanda ya koma masallaci ya zamna yana ta bauta Allah, ko kuma wanda ya ce bari in je in yi aure? Sai ya ta kafa hujjoji, ya ta kafa hujjoji akan cewa wanda ya yi aure shi ya fi lada. Cikin su ya ce cikin waɗannan hujjojin shine akwai Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ɗebe mai shekaru 10 cikin rayuwa ta yayi kiyo a Madiyana domin yayi aure. Mun san shekaru 10 da tsayawa ya yi ta bautar Allah cikin waɗannan shekarun 10, in ji Ibn Qayyim, da mun san irin babbar bautar da za a yi cikin shekara 10. Amma sai aka juya su wajen kiyo domin ɗaya a yi aure. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya zaɓan ma annabawa ne cewa gaba ɗaya kasance suna da aure. Na uku, Allah baya zaɓan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai abu mafifici. Allah ya zaɓan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya aure har mata tara lokaci guda, ya zauna tare da su, yana hidindimun su, yana haƙuri da su, yana kai da kawo da su, yana tattaunawa da su, yana hira da su. Da ya keɓance yana ibada ya fi da Allah ya zaɓan ma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wannan. Sai ce kai ko babu wannan, sai kawo wasu abubuwa da za ku ji, inda za ku ji inda mai aure ya tsere ma wanda baya da aure nesa ba kusa ba. Malam yake cewa walau lam yakun fihi, ko da babu komai cikin aure. Yanzu zai faɗi wasu abubuwa ne da ko da ɗaya kaɗai akwai ga mai aure, to ya fi wa mutum ya koma masallaci ya zamna ya tabbauta bai yi aure ba. Ya ce walau lam yakun fihi illa sururun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawmal mubahati li ummatihi bi ummatihi. Ko da cikin aure babu komai, sai zai sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam farin ciki radda zai yi alfahari da yawan al'umma ta yi. Annabi sassa ya ce tanakahu takatharu, tanakahu tanasalu, fa inni mukathirun bikumul umama. A wata riwaya, fa inni mukathirun bikumul anbiya a yawmal qiyama. Annabi sassa ya ce ku yi aure ku hayayyafa, domin zan yi alfahari da yawan al'umma da ku ranar alkiyama. Yanzu mubaha ala wazani mufa'ala, kamar ka ce muqabala, kamar ka ce musabaka, dukkanin wannan yana nufin ni in yi, kai ka yi, sai a gwada. Ya ce ayi muƙabala, ni in faɗi na hujja, kai ka faɗi naka hujja. Ya ce ayi musabaka, ayi rigegeniya, in sheka in tafi, kai ma ka sheka. In ta karatun Qur'ani ce, kai ka karanta, wane ya karanta, a ga waye iya. To a wannan abu ne Annabi zai yi da sauran annabawa, competition. A zo a ce ranar lahira wani annabi ya fi mutane, ya fi jama'a mabiya, sai a ce annabi wane, a ce yana da mutum 500,000. Annabi wane yana da mutum miliyan 1.
Annabi Musa yana da mabiya biliyan 2 misali da suka bi shi. Sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce yana da mabiya biliyan 4 da suka bi shi. Sai a ce wa ya canye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canye ko, tun da shi ya tsere. Ya tsere da kila a ce mutum biliyan 2. Sai a ce ke kin ba da gudunmuwa da 'ya'yanki guda biyu ko 'ya'ya uku, da 'ya'yanka guda biyu ko 'ya'ya uku, ka ba da gudunmuwa ya kasance al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi ta sauran al'ummomi. Wannan daɗin da zai ci ya farin ciki, kana cikin wanda kuka ba da gudunmuwa Annabi ya ji daɗi da farin ciki. Wancan da ya koma masallaci ba zai samu wannan ladan ba. Mun fahimta ko? Kaga kai ka samu Annabi yau, yau ko zaɓe ka ba da gudunmuwa, sai aka ce ku kuka ci zaɓe. Kaga wanda ya ci zaɓe zai yi murna da kai, zai yi farin ciki da kai. In mukami ne zai ma mukami, idan kwangila ne zai baka kwangila, za a jawo ku, ku ne na gaba-gaba wanda kuka taimaka mai ya ci zaɓe. To yanzu ba cin zaɓe ba ne fa, kai yanzu kana cikin wanda kuka ba da gudunmuwa kuka taimaka Annabi ya zan ya tsere ma sauran annabawa. Wannan daɗin da yake ji, duk annabawa an tara su, amma shi ya fi kowa yawan annabawa. Ashe kina da ɗa ɗaya a ciki, ashe kina da ɗa biyu a ciki, ashe kila ɗaya biyar kika haifa a ciki. Don haka kin taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki, yayi murna. Don haka wannan ladar ɗaya da zaki samu ta fi ladar da wancan da zai samu da ya koma masallaci, ko wacce za ta samu ta koma masallaci tana ta bauta Allah. Kai ko babu wannan, ya faɗi abu na gaba, ya ce walau lam yakun fihi illa annahu bi sadadi annahu la yanqati amaluhu bi mautihi. Kai ko da babu komai cikin aure, sai kasancewa aure yana sa aikin mutum ba zai yanke ba bayan ya rasu. Yanzu wayannan mutanen guda biyu da muka ba da misali, ɗaya bai taɓa aure ba, ya je masallaci yana ta ibada shekara 50, duk sun rasu. Idan suka rasu da shekara 50, shi fa aiki ne ya tsaya. Yanzu aiki ne ya tsaya. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Abin da yayi ya riga ya yanke. To ke da ke haihu ko kai da ka haihu, kuka haifi yara, kuka yi musu tarbiyya, ko koya musu sallah, aikin ku ba zai yanke ba har abada. Bayan kun rasu suna nan, lokacin da suka yi sallah za a rubuta muku lada. Kaga shi sallah ce yayi amma ya riga ya gama. Ƴaƴa biyu ki haifa, ƴaƴa uku kika haifa, suna nan kullum suna sallah, ana rubuta muku lada, ana rubuta musu, ana rubuta miki. Sun buɗe Qur'ani suna karatu, ana rubuta miki, ana rubuta musu. Kila ɗaya daga cikin su ma ya koma masallaci ya zauna ya ta bauta. Kin ga tun nan an zoji ko? Idan ɗaya daga cikin ƴaƴan da kika haifa ya bi yadda waccan ta bi, ya ce shi masallaci zai komawa, kin ga kina da bonus na ƴaƴa biyu. Shi wancan already ma dama an riga an zamiya da wancan an gama. To in ƴaƴan nan suka haifi ƴaƴa, in waɗannan ƴaƴan suka koma haihuwar ƴaƴa har abada, sai radda aka waye gari ko dai baki da zuri'a, baki da tsatso, ko kuma duk sun bar musulunci. Amma har abada, don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam muna ta ibada yana samun lada da sahabbai, domin sun ba da gudunmuwa. Iyayenmu da kakanninmu, duk wannan aikin da muke yi, suna kabari za a dinga rubuta musu lada, lada tana kai musu. Domin me? Domin su ne sababi, domin su ne sanadi. To Ibn Qayyim ya ce ko da babu komai cikin aure, sai kasancewa aure, aikin wanda ya yi aure ba zai yanke ba don ya mutu. Ana nan, ana nan, lada na ta samu, yana ƴaƴa jikoki suna ta sallah, suna ta ambaton Allah, ana ta rubuta lada, ana ta tafiya. Ko wannan kadai ya fi mutum ya ce ya koma ya zauna ba abin da yake sai ambaton Allah da salati, ya kasance bai yi aure ba. Kai ko da babu wannan, ya ce walau lam yakun fihi illa annahu yakhruju min salbihi man yashhadu lillahi bil wahdaniyya wa li rasulihi bir risala. Ko da babu komai cikin aure, sai ki haifi ko ka haifi wanda zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wannan ita ce kalma mafi girma. Akan wannan aka halicci dan adam da aljani, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma'ana ya'budun ay yuwahhiduni. Yanzu Allah da mutum da aljani gaba ɗaya ya halicce su domin a bauta mai, domin a ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce na shaidi ba abin da ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah. To yanzu kin yi sanadi a rayuwa, ka yi sanadi a rayuwa, kun kawo wani wanda zai ce ashhadu an la ilaha illallah. Kila ma kuwa hiladan a jima a jima ashhadu an la ilaha illallah, ya buɗe baki yana gaya wa mutane sun ji, dabbobi sun ji, aljannu sun ji, mala'iku sun ji, abubuwa masu rai sun ji, waɗanda ba su da rai sun ji. Yanzu a jima a jima ladan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ki haifi wanda ke zuwa masallaci, ladan na faɗin ashhadu an la ilaha illallah, yana faɗin ashhadu an la ilaha illallah. Watan samar da a duniya wanda ke faɗin ashhadu an la ilaha illallah. Ki haifi wanda ka sallah ya zamna tahiyya ya ce ashhadu an la ilaha illallah cikin kowace sallah da yayi, ashe ki kika haife shi. Ki haifi wanda za ta yi sallah ko wanda zai yi sallah ya tashi yana iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ke ce sanadiyan zuwan shi duniya. Ga ya faɗi kalima da ke faranta ma Allah rai, ya faɗi kalima wadda a sanadinta ne aka yi mutum da aljani. To wannan kaɗai ya isa aure falala da ba a samu a wani wuri. Saboda wannan ashhadu an la ilaha illallah kan zai yi ta faɗi a rayuwa, zai yi ta faɗin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ne ba dole ki dafa mai ba. Eh, akwai wannan fahimta ta cewa cikin magabata ma, cewa shin wajibi ne mace ta dafa ma mijinta abinci, ko kuma ya kamata ready made kawai a sau, take away kawai a bata, ko ya shiga ya dafa mata, ko ya sau kawai ya bata? Akwai saɓani a magabata, amma abin da ke so ku fahimta, dukkaninsu magabata sun yadda idan mace za ta shiga cikin kicin ta dafa ma mijinta abinci, to ya fi, ta fi samun ladan aikin ibada take yi. Inda suke saɓani kawai, shin dole dole ne sai ta yi ko ba dole ba ne? Kamar yanzu misali sallar wuturi ne ko azumin Litinin da Alhamis ne. In kika yi, kowa ya sa abin da kika yi shine daidai, shine lada. Amma inda ake saɓani, shin dole ne sai kin yi ko ba dole ba ne sai kin? Ina fata kun fahimci matsalar ko? To inda yake nuna cewa don kada a ruɗe muku kunne cewa ba za ku yi ba, a'a, kauli mafi inganci shine mace za ta yi ma mijinta wa'annan abubuwa. Yanzu ma muna magana cewa aure a matsayin magani na fitintinu na rayuwa ba. Mafi a ce mijinki ya je waje ya yo cefane, ya je waje ya yi aiki, ya dawo, kina zamne kina kallon TV, ya shiga kicin shi zai dafa ya kawo miki. Aula bai ma yi kyau ba ko bai mai daidai ba. Ko kuma ya dawo da aiki sai ya biyo ya take away, sai ya zo ya kawo miki ku ci take away, gobe ku tashi ku tafi. Ko daɗi ma yau da gobe, ko babu aya babu hadisi ba, wannan bai daɗi ba. Bale ayar da hadisai. Abinda Annabi sallallahu alaihi rayuwar shi ta nuna muna shine mata suke yin hidima ta abinci. Ya zo cikin hadisi, Annabi yana taimakon mata, matan shi akan ayyukan gida. Kaga cewa yana taimakon su akan ayyukan gida, yana ke wake yin ayyukan gidan kenan? Su suke yin ayyukan gida. Sannan Nana Fatima, wadda yake 'yar Annabi, masoyiyar Annabi, a gidanta abin da take kenan. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dawud da wasu littattafai da Muslim, cewa wata ran Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, shine mijin waye? Shine mijin Nana Fatima. Sai ya aika Nana Fatima, ya ce ki je inda mahaifinki, tunda shi namiji ne yana zuwa ko da yaushe a fada Annabi, a makarantar Annabi da shi ake karatu. Sai ya ce ki je an samu bayi su taimaka miki aiki, domin Nana Fatima a gidanta tana niƙa da injimi na niƙa irin na da, wanda yake dutse ne a ƙasa, a samu wani injimi, a samu wani dutse ana niƙa. Haka take Nana Fatima, hannuwanta duk sun yi kanta. Nana Fatima ita ke sharan gida, tufafinta duk sun yi ƙura. Mijinta yana gani sai ce mahaifinki yana can, an samu bayi, ki je inda mahaifinki ki roƙo a baki baiwa ko bawa ya kama miki aiki, watan ki je ki samu ya aiki a gida. Nana Fatima ta tashi ta je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta je gida. Nana Fatima mutum ce mai kunya wadda Annabi yana girmama ta. Ko da ta je sai ta iske Annabi da baki a masallaci, ta shiga gida sai ta wuce. Da ta shiga gida ta wuce, watan ba ta son ta yi disturbing babanta yana da baki, ta wuce. Shi kuma babanta yana son ta sosai. Annabi sassan ya kai cewa idan Nana Fatima ta zo tashi yake gaida ita, tashi yake, kana ya kumula, yana cikin matan shi zamani, Nana Fatima ta zo sai Annabi sassan ya tashi domin girmama ta. Da ya zo sai tambaya, ya ga Fatima ta shigo, ya aka yi? Sai na Aisha radiyallahu anha ta ce mai, eh, ta zo amma ta wuce gida. A wata riwaya ta gaya mai ga abin da ta zo. Sai Annabi ya tashi wannan lokacin shi ya bi ta gida da kai ne sallallahu alaihi wasallam, ya ji me ya zo da ita. Ko da ya je har sun kwanta. Bayan sun kwanta suna zuwa sai suna gani sai suka tashi, ya ce ku zama, ku zauna. Sai ya ce Fatima, na ji an ce kin zo gida, me ya kawo ki? To mace ce mai kunya, sai ta yi shiru ta kasa magana. Sai mijinta ya ce ya Rasulullah, yakka Fatima a nan gidan ita take niƙa sai hannunta ya yi kanta, ita take shara sai tufafinta sun yi ƙura, ita take kaza sai an yi kaza. Shine sai na ji an ce, sai na ji bayi sun zo wajenka, sai na ce ta je wajenka ta samu bawa ko baiwa su tanye ta aiki. Sai Annabi sai ce wannan shi ya kawo ku ki? Sai ce in gaya muku abin da ya fi bawa ko baiwa, idan kuka zo za ku kwanta bacci, ki karanta subhanallahi 30, ku karanta subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, wannan ya fi muku bawa ko baiwa. Sai Annabi ya tashi ya tafi. Yanzu muhallin shahid a cikin wannan hadisin shine Annabi ya san yashi tana aikin gida, amma bai ce a'a ai baya cikin sharaɗin aure kada ta yi aikin gida ba. Annabi ya banna na Fatima ta yi aikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a'a kada a sa ta aikin gida ba. Wasu malamai suka ce, Sheikh Muhsin Abbad ya ce abin da ya sa Annabi bai bata bawa ko baiwa ba, Annabi bai ce a babu bawa ko baiwa ba, bai ce ai sun kare ba, a'a, yana ganin ita diyar shugaba ce, Don me zai ɗauke ya keɓance ta da bawa ko baiwa, bai ba sauran 'ya'yan talakawa bawa ko baiwa ba? Saboda adalci ne irin na shugabanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da ya zo bai ce a'a, bayi sun ƙare ba ko babu su, a bai yi inkarin akwai su ba, bai yi musun akwai su ba, amma dai bai bayar ba saboda ya kamata ya zama kuduwa, abin koyi ga shugabanni. Bai kamata in kana shugaban ƙasa, kana gwamna, kana waye, 'ya'yanka zaka keɓance da scholarship su je waje su yi karatu, so 'ya'yan talakawa suna nan model primary school. 'Ya'yanka zaka keɓancewa da manya-manyan motoci, so 'ya'yan talakawa suna nan suna kaza. Su ba haka ya kamata ba. Wannan Annabi sassa ya koyi. Wannan na kawo shi ne domin ki san ke ma ki ladabi da biyayya a gidan mijinki, ki dafa abinci a gidan mijinki da na Fadima ke yi, ki aiki a gidan mijinki, shine aikin lada, shine daraja, shine ɗaukaka. Domin haka na Fadima radiyallahu anha ta yi. Haka Ibn Qayyim ya ce ko babu komai cikin aure, sai kasantuwar aure akwai wannan aiki na lada wanda yake na cefa ne, mutum ya wahala ya kawo abinci, ita kuma mace ta wahala ta dafa. Wannan ɗaya isa babbar falala a cikin aure. Ya ce kai ko babu haka, ga wani abu na gaba. Ya ce walau lam yakun fihi illa takthirul Islami wa ahlihi wa ghaibi a'da'il Islam. Ko da babu komai cikin aure sai ƙara yawan musulmi, wanda yake sa ma musulmi farin ciki, ya sa ma waɗanda ba musulmi ba damuwa, wannan lada ɗaya da zaka samu tafi. Misali, yanzu a Najeriya a ce musulmi sun fi waɗanda ba musulmi ba yawa. Saboda me? Saboda an yi aure an hayayyafa. Cikin musulmin da ake cewa sun fi yawa duk Najeriya, mutum miliyan 100 da miliyan 223 da wani abu. To cikin su sai aka ce a ai musulmi su kaɗai ne miliyan 120, sauran duk ba su kai musulmi yawa ba. A to ashe cikin miliyan 120 ɗin nan har da yaron ki ɗaya, har da yaron ki biyu, har da yaron ki uku. To wannan ɗaya a ce musulmi su suka fi yawa a Najeriya, duk inda aka faɗe ta, ana can a Kano ana faɗi, ana can a Lagos ana faɗi, ana can a Sokoto, a Maiduguri ana faɗi, duk aka faɗi haka musulmi zai ji daɗi cewa musulmi suka fi yawa. To duk suka ji daɗi, sai an rubuta miki lada. Kawai baki sani ana can ana fira wani wuri ana cewa musulmi sun fi yawa a Najeriya. To ke kika ba da gudunmuwa wajen musulmin suka ƙaru. Wani na can America, daga wani ƙasa kake? Daga Najeriya nake. Musulmi suka fi yawa ko a musulmi suka fi yawa? A musulmi ne America, zai ji daɗi. Musulmi suka fi yawa, za a rubuta miki lada. Domin da 'ya'yanki biyu, da 'ya'yanki uku, da 'ya'yanki biyar, da 'ya'yanki 10 aka haɗa ya kasance musulmi sun fi yawa. Idan wanda ba musulmi ya ji haka ya ji damuwa, wannan damuwar da ya ji, in ji Ibn Qayyim, za a rubuta miki lada a kai, cewa kin yi ƙoƙari kin samar da yawan musulmin da faɗin wannan labari yana faranta ma musulmi rai, yana bakanta ma wanda ba musulmi ba rai, saboda yadda baya son musulunci. A Indonesia an faɗi, a Malaysia an faɗi, a ina an faɗi, a duk inda aka faɗi wannan, to za ki samu lada, kai ma za ka samu lada, domin kana cikin wanda suka ƙara yawan musulmi. Kai ko babu wannan, ya ce walau lam yakun fihi, ga zai faɗi wata magana wadda yake magana akwai fiƙihu ciki da fahimta. Ya ce walau lam yakun fihi illa ta'arrubuhu li banatin idza sabara alaihinna wa ahsana ilaihinna kunna lahu sitran minan nari. Ko da babu komai cikin aure sai haihuwar 'ya'ya mata da ake cikin aure. Yanzu mutane sun fi son su haifi 'ya'ya maza, haka ne ɗabi'atan, ɗabi'a ce ta ɗan adam. To 'ya'ya mata da za a ce maka wani zo ka yi aure, amma duk daɗin aure ba za ka ji ba. Abu ɗaya za ka samu, za ka samu 'ya'ya mata. So ladar da ake samu in an samu 'ya'ya mata ita kaɗai wata babbar ibada ce da ya cincinta a yi aure saboda haka. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya ba 'ya'ya mata biyu ya cika sharaɗi guda biyar. 'Ya'ya mata nawa? Biyu, daga biyu zuwa sama kenan. Ya cika sharaɗi guda biyar. Sharaɗi guda nawa? Biyar. Ba Annabi sassan ba cewa ya cika sharaɗi guda biyar, faɗin sharuɗin ya zan gaya muku. To za su kasance mai shamaki daga wuta, ba zai shiga wutar jahannama ba har abada. Na farko, fa'at'amahunna, ya ciyar da su. Allah ya baka 'ya'ya mata guda biyu, ba dole ba ne sai tagwaye, ba dole ba ne sai ya da kanwa wannan suna tare, a'a, zai yiwu ma sai da aka aurar da ɗaya sannan Allah ya baki ɗayan. Ya kasance a rayuwa dai kin samu 'ya'ya mata aƙalla guda biyu, kuma cika sharuɗa guda biyar, to da ke da wuta haihata haihata. Annabi ya ce sun saman miki shamaki daga wuta, sai dai a yi ta addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka miki daraja cikin aljanna, amma dai ita wuta an rufe ƙofarta. Na farko, ya ciyar da su, fa'aqamahunna, ya ciyar da su. Ya kasance ku ka ciyar da 'ya'yanku, ba ta cewa sakin su kuke ba, ku je inda samari ku samu abinci, ku je inda abincin su ku kuka ɗauki nauyin su. Akwai wahala neman abinci.
Eh, mun dage, ai neman aljanna akwai wahala. Don haka muna yi musu abinci ne su ci domin mu shiga aljanna. Wa kasahunna, ya tufatantar da su. Tufafin 'ya'yanka, kai ke kula da tufafin 'ya'yanka mata. Wa kasahunna. Na uku, wa rabbahunna, ya yi tarbiyyarsu. Kun kula da zuwansu makaranta, kun kula da tsayuwa, kula da zuwansu makaranta, tsaye da ibada, tsaye da sallah, kun kula da shigarsu da fitarsu, ya suke shiga, sun bi al'aurarsu waje, su wane ne ƙawayensu, mi suke yi da wayoyinsu, mi suke kallo, a kun kula da tarbiyya, abu mai wahala. Wa sabara alaihinna, ya yi haƙuri da su, domin tarbiyyar 'ya'ya mata ya fi na 'ya'ya maza wahala. Namiji in ka ƙyale shi ya tafi ko bai kwana gida ba zai yi safe, amma mace ka ce yarinya kana da shekara 16, 17, 18 ba gida ta kwana ba, akwai matsala, akwai wahala. Ina take, ina ta shiga, ina ta tafi, ina ta dawo, ta fi a kula da ita. Ka yi haƙuri da wa'annan, ka yi haƙuri da damuwoyinta. Ko kuɗi ma an fi kashe ma 'ya mace, ita ke buƙata a sai mata pad, ita ke buƙata a sai mata kayan ƙawa, tufafinta sun fi na maza tsada, ita ke buƙatar kaza. Akwai wahala tarbiyyar 'ya mace. Annabi ya ce fasabara alaihinna, ka yi haƙuri da su. Na biyar, ka aurar da su. In ka cika wa'annan sharuɗan, kunna lahu hijaban minan nari, za su kasance shamaki daga shiga wuta, ba zai shiga wuta ba. Kun ga wannan akwai babbar falala. To ta yaya za ka yi ka samu 'ya'ya mata? Sai ka yi aure. Wanda bai aure ba za a ce an haifa mai 'ya mace? Ba zai samu 'ya'ya, ba za ka samu 'ya mace ba sai an yi aure. To falalar da a ciki ta haƙuri, in ka samu 'ya mace ka yi haƙuri da su wa'annan 'ya'ya mata, wannan kaɗai ya isa ka shiga aljanna. Shi wancan da waccan da suka koma masallaci suna bauta, mi suke so? Aljanna suke so, kada Allah ya sa su wuta, ba shi suke so ba? To ashe cikin aure akwai wani abu ɗaya ma. Yanzu duk ba cefane ba ne wannan, mu an bata cefane, ba ka haifi ɗan da ke cewa ashhadu an la ilaha illallah ba ne, ba 'ya'yanka ya kasance suna aiki ana rubuta ma lada ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza. Yanzu kawai 'ya'ya mata biyu ne da ka kula da su, ka kula da tarbiyyar su, sun zama maka shamaki a cikin daga shiga wuta. Don haka aure babban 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 matsala ce mai babban falala, mai babban lada, kuma mai walwale matsaloli da yawa cikin matsalolin rayuwa da matsalolin zamantakewa. Don haka ku yi kyamar samun 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata babban falala ce. To ga wani abu na gaba wanda shi ya fi wannan da ya wuce mamaki. Sai ce walau lam yakun fihi illa annahu idza quddima lahu farataini lam yablugha al-intha adkhalahu Allahu bihim aljanna. Ko da babu komai cikin aure, sai in an haifa maka su mutu. Akwai mai so ya haifi ɗa ya mutu? Babu. In mutum ya haifi ɗa ya mutu, mi ake mai? Ba gaisuwa ake mai, a yi mai ta'aziyya ba, a ba shi haƙuri, ya yi kuka, ya shiga damuwa? To ko da za a ce wance zo ki yi aure, ko wani zo ka yi aure, amma kai fa ba wani daɗin aure da za ka ji, ille kawai idan ka haifi ɗa zai rasu, shine kawai cikin aure. To ko da wannan kaɗai ne, to ya isa ka yi aure saboda babban lada da ake samu. Annabi sun ya ce duk wanda ya haifi yara guda biyu suka rasu kafin su balaga, za su kasance su za su tarbe shi a aljanna. Kaga yana da alƙawarin aljanna. Wani mutum ya ce ya Rasulullahi, ko da ɗa ɗaya ne? Ya ce ko da ɗa ɗaya ne. Kawai a rayuwarki kin taɓa haihuwar yaro namiji ko mace da ya rasu kafin ya balaga, an aje miki aljanna, shi zai tarbe ki aljanna akan wannan. Kin ga wannan babbar falala ce. Shi wanda a cikin masallaci shi ma aljanna ce yake nema. Ashe cikin aure akwai abubuwa da yawa da ke sa shiga aljanna, suke kare mutum daga wuta. Don haka aure babban abu ne. Ya ci gaba da cewa walau lam yakun fihi, abu na ƙarshe, walau lam yakun fihi illa istijlabuhu aunillahi. Ko da babu komai cikin aure, sai aure yana jama mutum taimakon Allah. Mutumin da saboda Allah yake so ya yi aure, ba saboda komai ba. Yau akwai dalilai da yawa, competition, abokaina sun yi aure, ƙawayena an aurar da su, ni na gaji da zama gidanmu, ni na gaji da kishiyar mamata da take ban wahala. Na a'a, aure kawai saboda ibada ne, Allah ya ce a yi. Haka ni ina so in yi aure domin in kare kaina daga sabon Allah. To wanda ya yi haka yana da alƙawarin Allah zai taimaka, kamar yadda hadisi ya inganta, annabi ya ce thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, mutum uku Allah ya yi alƙawari wajibi ne ga Allah cewa sai ya taimake su. Cikinsu almujahidu fi sabilillahi, wanda ya fita yaƙi fi sabilillahi, wal mukatibu alladhi yuridu al-ada, da bawa da aka wa mukataba aka ce mai za mu yanta kai ka kawo miliyan 1, don haka duk wata ka je ka yi aiki kawo 100,000 har wata 10, Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Na uku, wan nakihu alladhi yuridu al-afaf, da wanda zai yi aure domin ɗaya kame kai ne. To ko da babu komai kana cikin wanda Allah ya alƙawarin zai taimaka. Ji waɗanda aka haɗa da su, da wanda Ya je jihadi fi sabilillahi. Don haka aure babban matsala ce, babban ibada ce wadda take da hanyoyi daban-daban na shiga aljanna. Mun ji a aure mutum ya shiga matsala, ya shiga damuwa, ya je inda matar shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka lokacin da aka aiko mai wahayi, ya je inda Nana Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka a lokacin sulhul Hudaybiya, ya je inda Nana Ummu Salma. Annabi ya yi haka a Hajjatul Wada, lokacin da yake son mutane su kwance daga ifradi su koma tamattu'i, ya zo inda Nana Aisha ya gaya mata. Watan damuwoyi na rayuwa, babban wanda za ka samu ku tattauna da shi da fita cikin matsaloli shine abokin zama na ƙwarai. In ka samu abokin zama na ƙwarai, ka samu rabin addininka, ka samu walwale matsalolinka, ka samu daɗi a rayuwa. Don haka kada mu yi wasa, kada mu ɗauki aure akan matsala ɗaya, akan abu ɗaya, akan wani abu wanda bai ma kai daraja a ɗaukai a aure ba. Saboda za a yi biki a yi selfie, za a yi biki a yi dinner, saboda za a yi biki a yi album, saboda za a yi biki nima in gayyato ƙawaye na, saboda za a sai ashobi, saboda abin da yake tafe ne, abin da bai kai ya kawo ba. Ashe kuwa auren nan babban matsala ce, babban ibada ce wadda ke sanadin shiga aljanna, ta yi sanadin tsari daga wuta da abubuwa daban-daban da ke ciki. Don haka mu kiyaye aure, mu kiyaye ladabi da biyayya ga mazaje. Mazaje su kiyaye ɗauka abin da Allah ya aza musu na abinci da tufatarsuwa da wurin zama da kula da koyar da addini da mutuntawa, sai kasance an samu al'umma ingantatta. Don haka ina kira ga waɗanda suke da aure cikinku su yi haƙuri da zaman aure, su yi juriya da zaman aure, su yi haƙuri. Waɗanda ba su da aure su yi ƙoƙari su yi aure don yana ibada. Yanzu wadda adda aure, da yawa yana aukuwa sai wata 'yan matsala. Yanzu duk wannan abin da muka faɗi na falalar aure, kuna tsammanin a same shi lafiya ƙalau, zaman lafiya? Dole a aure sai an samu tashin hankali, sai an samu fitina, sai an samu abin da ke cewa a yi haƙuri, sai an samu, saboda ladar shi, gwargwadon girman ladar da za a samu ga abu, gwargwadon wahalar da ake bi. Aure ba gado ne na fulawa ba da za a je a yi ta jin daɗi. Abin da ke kawo matsala ga matasa shine an ga aure a wani movie na Hausa ko na Indiya ko na wani yare da aka yi wannan movie iyaka ta awa 2 ko awa 3, an ga abin da ake soyayya, abin da ake shine gudane-gudane. Don haka sai a ɗauki aure wani bed of roses ne, wani abu ne wanda daɗi ɗaya ciki. A'a, a cikin rayuwar aure akwai haƙuri. Don shi Bahaushe dattijo, idan mata da miji suka yi aure, idan aka zo sai ya ce, "To ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, faɗa muke." A'a, ya san za a zo a yi faɗa, domin zo mu zauna, zo mu saɓa. Ya san dole sai an samu irin wannan saɓani. Don haka dole in kuka yi haƙuri, sai in kun yi aure sai kun yi haƙuri da juna. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma akan samu rashin fahimta tsakanin shi da matan shi, amma ɗinke rashin fahimta ake, wasiya, haƙuri ake da juna. In ɗaya ya ɗauko yawa, ya ɗauko fushi, sai ɗaya ya yi haƙuri. In ɗaya ya ɗauko haƙuri, ɗaya ya ɗauko fushi, ɗaya ya yi haƙuri ya lallashe shi. Sai kun yi haka. Idan kika kasa haƙuri da mijinki shi kaɗai, kika fita gidan, in kika je gidanku za ki haƙuri da iyayenki. Yadda ake da yanzu ba haka ake ba, kar ki tsammanin haka. Za ki haƙuri da wata ƙanwarki. Da kafin ki co gidan tana anti anti, yanzu kuma ita ma ta isa aure, don haka za ku goga kafaɗa ne, za ku yi faɗa, kila ma ɗakin ku ɗaya, dole sai ki yi haƙuri da ita. Za ki yi haƙuri da cousin ɗinki, za ki yi haƙuri da 'yan uwanku da maƙwabtanku da za a buɗe WhatsApp group musamman, kin ji aure wance ya mutu, haka aka faɗi, kaza kaza take yi, kuma la ba abin da za ki yi. Za ki yi haƙuri da in kin fita sayan abu a shago, a ce ita ce 'yar wane, auren ya mutu. Haƙuri za ki, babu yadda za ki yi da wa'annan. To in za ki haƙuri da wa'annan mutane daban-daban, ki haƙuri da mutum ɗaya mana. Muddin abin bai kai cutarwa ba, muddin abin bai kai, ko da akwai cutarwa irin wanda aka haƙuri da ita, domin ko su yanzu akwai cutarwa maganganun da suke, amma haka za ki haƙuri da su, haka za a gaya miki baƙan magana, haka za a yi kaza. Amma kika yi haƙuri da mijinki, sai ya kasance matsaloli da yawa sun tafi. Tun ɗazu an ce minti 50, kuma ina diba agogo na san na wuce minti 50, ana ta haƙuri da ni. Ni ma ya kamata yau kai haƙuri da ni ma in yi haƙuri in dakata a haka. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu haƙuri da juna. Wayannan mutanen da ke ta ƙoƙari suna kai suna kawowa, mun ga karamci tun zuwan mu, mun ga so da ƙauna, mun ga duk abubuwan da ya kamata baƙo ya gani. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mun ji lakcar da zan yi anjima, Ita ce ta 152 da wannan community yake yi. Muna 153. Muna roƙo Allah ya ƙara ƙarfafan su, Allah ya ƙara ya goya musu baya akan wannan abin da suke, Allah ya ƙara ba su ikhlasi. Zama a bariki idan an samu addini yana da daɗi. Kun ga ku Abuja kuke, bariki kuke. A bariki in aka samu addini to ya fi daɗin zama. Mutane sukan je Ingila, su je America karatu, wanda ke a garuruwansu ba su da addini, amma in sun je suka samu community na musulmi, ko da suka dawo a ƙasar nan sai su dawo mutane masu riko da addini. An san mutane da yawa. Akwai mata da suka tafi daga ƙasar nan wajen karatu a Ingila, da suka tafi suka samu community na ƙwarai, ya kasance sun zamna cikin mutane. Kaga bariki suka tafi, amma da suka dawo da niƙabi suka dawo, zan mamaki. Wanda a nan garin nan sai da suna nan ba masu niƙabi ba ne. Akwai wani mutum da ni zama da shi wajen NYSC, ya yi karatu a Ingila ya dawo, sai NYSC ta haɗa mu a nan Abuja ne, da gemu na ya ɗangale wando ne, kaga dai kaga ustazu ko ina ake kai ne a duke. Wata ran da muka je wajen wasu ƴan uwai suka ce, "Wani daɗa kai ne, ina kaza da kaza da kaza." Wata kafin ya tafi Ingila yana cikin na kabiran mujrimi ha, wani DJ DJ ne ana, amma da ya tafi Ingila sai Allah ya haɗa shi da wasu ƴan Pakistanai ba su addini, ya zama masallaci ɗaya ake zaune, sai ga ya dawo da geme yana shi ne cousin ɗin shi ne suke ta tsarguwar shi, "A wani kai ne kaza, ina kaza na da, ina kaza na da." Baya so injiya, yana so shi bai yanzu ustaz ne. Malamin mu a Madina ya ba mu labari, akwai mutum a Madina, kasa inda za a shiryu dai a Madina ake shiryuwa. Na aka saukar da shiryuwa, na annabi yake, na kabarin annabi da sahabbai suke. Wallahi ya gaya mun, ya ce mutumin baya jin magana ko kaɗan, baya da natsuwa, baya. Sai ya je America karatu. Dama kana Madina ka je America karatu duk alamu ne na cewa baka ma gode inda kake ba. Ya ce ko da ya dawo da dangalallen wandon shi da gemu, ya zan ustaz, saboda ya samu wani community na wasu mutane. So advantage na zama a bariki wanda ke ba a samun shi a ghetto wurare shine, misali, zaka samu jin masallacin ku da ACs da kyau, zaka samu comfort, masallacin ku tsaf tsaf tsaf, za a gayyato malamai masu ta'alim, an fi ƙarfin abin da ake ɗaukar nauyin malamai masu ta'alim. Sai kasance a sati gaba ɗaya kullum yau ana karatun tauhidi, gobe ana karatun Ƙur'ani, sai mutum ya ji spirit na addini yana shiga shi, sai mutum ya ji ya shiryu. Don haka zama a bariki in ka yi daidai da addini, wasu irin waɗannan abubuwa a ghetto wurare baka samun su, they are not available. Za ka shiga masallaci, ka shiga yanzu in ka diba irin caliber na mutane da ke sallah a masallatai da irin nan Abuja, in ka je a gated places mutane ba su fitowa, wanda yake yana ɗan class ba ya fitowa a masallaci. Masallaci ne ana sallah zafi, masallaci ne yanan gizo ta cika, masallaci ne wanda in ka shiga kila akwai wari, masallaci ne da irin kila wa'azin da aka yi da a zagi wannan sai a zagi wannan, sai a soki wannan, sai a faɗi wasu trivialities waɗanda ba su kai ba. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce min ku ɗauki mutane mallamai ku kai su Dubai kawai su je su gani su dawo. Kada mutum ya zo yana tafsiri ya dinga fassara aljanna da abin da bai kai Dubai ba, ya dinga faɗi aljanna in ka je za a kaza kaza, sai faɗi wani low standard abu. To wani wanda shi ya je Dubai, ya je New York, ya je ina, ya je Central London, ya je ina, ya ga abubuwa, ka zo kana faɗi wani aljanna kamar wani irin wani gated place a ƙasashe da suka ci gaba, sai ga nan wannan ne, ai wannan bai cancanta ai wani aiki a kai ba. So yanzu saboda irin wannan condition da yanayin addini yake cikin wayancan wajajen, sai kasance cewa mutane da suke dan advance yana musu wahala su shigo cikin wayannan mutane a yi mu'amala. Amma a irin nan da kowa sai ka ga director, permanent secretary, executive secretary, minister, wani babban ɗan kasuwa cikin masallaci, masallacin tsaf tsaf tsaf. Malamai ma da ke zuwa nan su yi irin wa'azi su yi ba irin hayaniya ba ne da zage-zage da abubuwa wanda yake duk mai hankali ya san trivialities da irin wannan abubuwa. In ka kai wani level na wayewa, ka kai level na karatu, za su sa ka yi kyamar addini. In dai addini har yanzu wannan level yake na wannan kawai ya kama wannan ya mai kaca-kaca ya zage shi, wannan ya kama wannan ya mai kaca-kaca zage shi, is too trivial for a kula da shi har a shige shi. Wani level ne wanda yake wannan ghetto level ne wanda yake shi wa'annan malaman suka fahimci addini iyaka wannan level. Wanda yake da advance na fahimta yana so a yi mai addini irin da London da wani advanced places. Ba kuna da advantage, wannan advantage ɗin gare ku. Akwai disadvantage na zama bariki. Don a bariki in kana fitsara, fitsara ka take lafiya lau, ba ruwan kowa da kai. To Allah ya tsare ku daga gefen fitsara, ya ƙara jawo ku gefen addini. Irin makarantun nan da ake, an ce a masallacin nan akwai makaranta ta adult da ake yi, maza ana suna zuwa, Yana da wahala ka samu irin wannan a irin wuraren da ba bariki ba. Yanzu akwai classes na adult ana koyar da su, akwai classes na adult na mata, akwai ta'alim da ake na masallaci na gama gari, wanda shi wannan akwai shi ko ina. So ya kamata ku ɗauki advantage ɗin wayannan abubuwan, ku yi ma 'ya'yanku tarbiyya ta gari. Jiya mun yi huɗuba akan muhimmancin tarbiyya ta gari. Allah ya ba mu ikon wa 'ya'yanmu tarbiyya ta gari. Allah ya yafe zunubanmu, ya rufe asirinmu, ya ɗaukaki darajojinmu, ya ba mu zaman lafiya. Wurare irin Sokoto, Zamfara, Niger, Kaduna, Katsina da ake fama da rashin tsaro, Allah ya kawo mana tsaro. Wajibinku ne ku ke musu addu'a, wajibinku ne kun samu NGOs masu zuwa su taimaka musu, ku tallafa da abin da Allah ya tallafa muku, kuma ku je inda suke. Na gode da wannan dama da sauraro da kuka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.